Zakir Naik da aka gan shi cif cif da gemunsa, Deedat da gemunsa, wandon Zakir Naik a sama. To haka muke so mu ga Malam Adam Ashaka wandonsa a sama, gemunsa a sama, ga comparative, ga Bible, ga Qur'ani, ga hadisi, ga kuma sunna. Wannan shine Allah. Yadda Bulus ya zo ya ragargaji addinin Kiristanci, ya canja mata tsari, kusan haka Shehu Tijjani Almarokawi haka ya dawo ya zo ya shiga addinin Musulunci, yake neman gurɓata ta. Shi yasa Shehu Tijjani ya amfani da wasu formula masu hatsari irin wanda Bulus ya amfani da shi, formulan kiɗa, formulan waƙa. Shi yasa duk duniya ta yi ittifaki babu zabiyi Shata a wannan zamanin. Ba a taɓa mawaƙi Shata da duniya ta yi masa yankan shakku irin Shehu Inyasi ba.
Kun saurari ɗan takaitaccen clip wanda muke kyauta zaton ma da yawan mutane sun gan shi, amma mukan sake ɗorawa saboda ya zama hujja akan abin da muke son mu faɗa, don mai saurare ga waɗanda ba su gani ba ma su gani, mai saurare ya fahimci inda muka dosa da kuma me muke so mu faɗa akai. Wanda muke kyauta zaton wannan clip an gabatar da shi ne a majalisin Dr. Jaki, gashi tare da Jamilu ɗan taratsi mai bakin kare, ma'ana ɗan da zaune tsaye, ɗan gidan Dr. Jaki, wanda muka gan shi tare da Malam Adam Ashaka mai da'awa, yana yaban Adamu Ashaka cewa wataran suna sa ran shi ma ya yi joining cikin su, su ga wandon shi sama, gemunsa sama, ga Qur'ani ga sunna. An yabe shi matuƙa, ya ji daɗi, yana farin ciki, yana dariya. Kuma tare da a gabansa aka ci mutuncin wasu malamai, aka ce da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhum da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhum, aka ce da su gurɓatattu ne, sun zo su gurɓata addinin Musulunci, suna amfani da wata formula ta rusa addinin Musulunci. Kuma tare da shi Malam Adam Ashaka, in dai mai adalci ne, babu munafurci a zuciyarsa, ya san ittifaƙan duk duniya ta yi ittifaƙin cewa waɗannan malamai duk duniya ta amsa cewa masoya manzon Allah ne, kuma malaman addinin Musulunci ne, kuma suna da tarin mabiyan da suka fi ko ina rinjaye. Amma ya ga ana raba kan al'ummar musulmai a gabansa, ana cin mutuncin wasu malamai, shi kuma ana ɗaga darajarsa, ya ji daɗi kuma bai hana ba. Ai ya kamata idan da gaske ko da wahabiyancin kake, ka je kai wahabiyancin ka, bai dame mu ba. In aƙidar ka za ka yi, kai aƙidar ka, amma sai ka hana a ci mutuncin wasu, tunda kai ma baka son a ci zarafinka. Domin wannan yaron Jamilu mai bakin kare ɗan taratsi ya yi fice wajen tada zaune tsaye da kuma cin mutunci da zagin duk wani mutumin da baya tare da shi, ko da ɗan ƙungiyarsa ne, matsawar baya tare da irin ra'ayinsa, to yana iya cin mutuncinsa, wanda ka sani wannan ba tafarki ba ne na koyarwa addinin Musulunci. Amma kana zaune kana gani kuma baka hana ba. So don haka ina son in tuna ma Malam Adamu Ashaka wani abu idan har ya manta. Akwai lokacin da in har zai min adalci zai iya tunawa, akwai lokacin da suka yi wato haɗa wani live a gidan shugaba Ismail tare da Sheikh Rabiran Yusuf Umar, wanda muke kira da Baba Ahlul Kitabi, da su ɗan zango da sauransu, waɗanda ake taruwa a wurin. Ina ɗaya daga cikin jagororin wannan kwamiti da ake tattaunawa domin samar da zaman lafiya tsakanin addinai, Musulunci da Kiristanci da masu addinin gargajiya da ma marasa addini baki ɗaya. Duk duniya muka ce duka al'ummar duniya a haɗe a zama al'umma ɗaya. Tare da I'm not aware of wannan zama da suka yi, wannan tattaunawa da za su yi da wato suke muhawara akai, kwatsam na zo na same ta ne. A lokacin da na zo na yi sallama a wannan gida, na gaida kowa da kowa, na ce a yau gidan namu har da wasu baƙi muka yi, ga Malam Yusuf Haruna Baban Chinedu, ga Malam Adamu Ashaka. Ƙarshe ni ne ma nake wa kaina fa intro, nake yi wa Adamu Ashaka introduction ɗin kaina, cewa ni ne wani fa, nake ƙoƙarin identifying ɗin kaina, ya ce bai gane ni ba. Na ce to shikenan, a rufe maganar. Aka bar su suka ci gaba da tattaunawar su, a inda Kiristoci, yan uwa Kiristoci suke kalubalanta su da cewa suna fassara musu Bible ba daidai ba a yayin da suka je tallata da'awar su, sai su yi amfani da shi su soki mabiya Kiristoci, wato su soki addinin Kiristanci, domin mabiya Yesu Almasihu su gane cewa Kiristanci ba addinin bi ba ne, dan a zo a musuluntar da su. Saboda haka suna fassara musu Bible a san zuciyarsu, wanda hakan ba daidai ba ne, suna kalubalantar su da wannan. Sannan akwai wata aya da suke ƙoƙarin ɗorawa domin ta nuna cewa Kiristoci su kafirai ne, wacce su Adamu Ashaka suke kawowa: laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa. Haƙiƙa mutanen da suka ce Allah uku ne sun kafirta. Sai yake wato fassara wannan aya da cewa Kiristoci ake magana. Su kuma su Sheikh Rabiran Yusuf Umar Baba Alil Kitabi da shi da Baba Ismail suka ce a wannan aya ba akan su take magana ba. Kun ga suna muhawarar su ne tsakanin su. Ni da na zama neutral a tsakiya, ni musulmi ne, su Adamu Ashaka musulmai ne, kuma ina tare da waɗannan waɗanda suke yan uwa ne Kiristoci, muke ƙoƙarin samar da wato tafiya ta zaman lafiya. Amma ƙarshe sai suka zarge ni da munafurci, wai cewar ina goyon bayan Kiristoci. Ni ma ina tare da su saboda su ban goyi bayan su aka tauye Kiristocin ba.
Shikenan, ba ku sanar da ni da tattaunawa ku ba, ban san abin da ake ba, kuma sai in zo da rashin adalci. To su wayancan in tauye su, in hana su magana, ko kuma a ku in goyi bayan ku in tabbatar da Kiristoci su ne kafirai. Kamar yadda kun san cewa ba sa son a kira su da wannan kalma ta kafirai ko kuma a kira su da arna, ana halatta jininsu. Abin da muke yaƙi a kansa kenan, cewa mun yarda da kowa ya je addininsa wanda yake ganin daidai ne a wurinsa, amma ya yi wa ɗan uwansa adalci, a zauna lafiya, kowa ya yi fahimtarsa, amma mu haɗu a ɓangaren zaman lafiya. To me laifin mu a nan? Ƙarshe shi Malam Yusuf Haruna mun yi magana da shi, mun tattauna da shi ta fahimta, ya kuma gane fahimta ta, na gane tasa. Har muke magana akan wani, akwai wani bawan Allah na nan, ina ga mutumin Ghana ne, yana yi wa kansa laƙani da Sheikh Abu Talib, ni ina kiransa da Abu Talib. So wanda yake zuwa ya against musulunci, yana kawo wasu ayoyi wanda suke sukar addinin musulunci, yana wato shi baya a ɓangaren in ya zo wurin yana adalci wa Kiristoci, baya taɓa su, amma abin da yake nuna musu cewa kada su yi zaman lafiya da musulmai, domin dukkanin musulmai 'yan ta'adda ne, sai dai in mutum ya yi munafurci ya ɓoye. Zai kawo wasu ayoyin da aka gabatar da su a wurin yaƙi ko kuma aka yi bara'a ko wani abu makamancin haka, da in an taɓa musulmai a wannan lokaci kafirai suka takura musu, Allah yana ba su umarnin salama, sai ya datse ayoyin ko ya tsallake ya kawo wasu maganganun da yake so. Na ce da shi ai akwai ranar da muka tattauna, muka yi wannan zama da shi, muka yi raga-raga da shi, kuma ƙarshe dai an fahimci juna, yanzu ya dawo ya daina irin wannan abu. Ni nake magana da Malam Yusuf Haruna akan wannan, ya kuma ji daɗi dangane da wannan, ya ce ai ya san idan har muna gidan nan ba za a ci mutuncin addinin musulunci ba. Amma Malam Adamu Ashaka, dan rashin adalci kai nuna kai fa baka san ni ba, baka ma gane ni ba. A ƙarshe kuma da kai ake zargi na cewa ina tare da Kiristoci, ina goya musu baya. Na kawo maka wannan ɗan takaitaccen sharhi ne don ka gane irin rashin adalcin da kuke mana. Kai ma gashi a gaban ka an soki wasu, an raba kawunan al'ummar musulmai, an ci mutuncin malaman da suke da tarin mabiya na duk duniya da suke da rinjaye, kuma ittifaƙan masoya manzon Allah ne, jagororin tallar soyayyar annabi ne. An ci mutuncinsa a gaban ka, kai kuma an ɗaga matsayinka, ka ji daɗi ba kai hani ba.